A cikin jerin cututtukan da suke ci ma mutanenmu tuwo a ƙwarya wanda suke da alaƙa da hanta, abu ɗaya ne kaɗai ya fi hepatitis haɗari. Dalilin haka shine shi ciwon hepatitis, ko da mutum baya da ɗabi'an zuwa regular check-up, wata rana lalura zai taso wanda zai iya cewa zai bada jininsa za a masa check, ko kuma na mace ta ɗauki ciki ta je antenatal a mata check. Ta wannan hanyar za a iya gane cewa suna ɗauke da wannan cutan, a ba su shawara su nemi magani. Sai dai shi wannan abun da zan yi magana a kai yau, yawanci missing nashi ake completely har sai lokaci ya ƙure, wato ya yi ahurinsa ya gama. Wannan abun kuwa ba komai bane face fatty liver disease, wato cutan da yake janyo kitse ya lulluɓe hanta baki ɗaya. Saboda haka na yi deciding na kawo muku manya-manyan alamomin cutan nan guda uku wanda ya kamata mu kula da su. Na ukun kuma shine ya fi kowanne muhimmanci. Na ɗaya shine fatigue, wato yawan jin gajiya da kuma kasala. Wannan kuma zai iya samo asali daga alterations da disturbances, wato lalacewa na rashin samun isasshen bacci da masu problem in fatty liver suke fuskanta commonly, ko kuma lalacewa na metabolic function da liver take yi a cikin jiki. Na biyu kuma shine yawan jin ciwo a daidai saman gefen ciki na dama. Wannan kuma zai iya faruwa a kowane irin lokaci na rana ko kuma dare, ko kuma bayan mutum ya gama cin abinci. Waɗansu lokuta kuma wannan ciwon zai iya indicating cewa samun matsala na hanta yana gudana a daidai wannan lokacin, wato active inflammation of the liver. Alama ta uku kuma wacce tafi kowacce muhimmanci shine absolutely nothing. Mutum ba zai ji komai ba gaba ɗaya. In fact, da yawan mutane wanda suke da ciwon fatty liver ɗin nan ba sa experiencing wani sign ko symptom har sai abun ya zo ya lalace gaba ɗaya. Wannan ya sanya kuma yake da matuƙar muhimmanci mutum ya dinga attending regular checkups domin a duba lafiyansa. World Health Organization suna recommending cewa mutum ya duba lafiyansa at least sau biyu a shekara ɗaya. Sai dai the standard practice, which is very much okay, shine at least sau ɗaya a shekara mutum ya je ya duba lafiyansa. Sai dai dan Allah, no matter how busy mutum is, bai kamata a yi shekaru 3 mutum bai je aka masa routine check-up domin a gano waɗansu matsaloli da za su iya kasancewa tare da shi ba tare da ya san da su ba. Lastly kuma, wanda suke tambayan paid private consultation za su iya ɗaukar number na na WhatsApp, ba kira ba, a profile nawa. Sannan kuma idan ka samu fa'ida da wannan bidiyon, then kindly like it and share da wani wanda ke tunani shi ma zai samu fa'ida da shi.